Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Matar Shige kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina shiga gida muka haɗu da Nazifi. Ya tarin da faɗin, yau kin samu abin? Na ce an samu. Na ɗauko gate pass ɗin na bashi duka. Sannan na yi masa bayanin kayan da Ammi ta bani. Ya ce tab, ai kuwa an tana falo don yanzu haka daga can nake. Na ce yanzu mai zan ce mata? Ya yi dariya ya ce, a kawai ki bar mu. Dama yau zan je zance, kin ga sai a yi kyauta akan kyauta. Ita ta baki, ke kin bani, ni kuma na ba wata. Na are shi na ce, kyautar surukar tawa ina so ni ma. Allah ya taimake ni, hijabi ne a jikina. Ina saka saitin turaren cikin jakata, na sauke sauran kayan a jikina na shiga ɗakin. Washe gari da safe sai ga saƙon Salim a wayata. Hannu na rawa na buɗe, duk da na san baya nema na sai na yi masa wani laifi. Ko sallama babu a saƙon. Tambaya ta kawai yake yi, wai da fatan dai jiya ba gidansu na je ba. Na maida masa da amsa, idan na je gidanku zai zama matsala ne? Ina ta jiran amsa sai na ji shiru. Na tashi na ɗauko turarensa. Daga jiya zuwa yau na shinshina shi ya fi sau shauƙin masaki, shirin masaki. Yau kwanaki 3 kawai suka rage min na biya kuɗin da za a yi min aiki. Nan kuma har yanzu 13,000 ne a hannuna. Ni da nake buƙatar 200,000. Duk iya tunanina na kasa gano ta yadda wannan kuɗi za su shigo min. Har wata rama na yi a 'yan kwanakin. Tun Nazifi na yi min magiyar na kawo har ya gaji ya daina yi min zancen. Kuma har yanzu Habib bai kira ni ba, bai kuma zo gidan anti ba. Bare na saka ran wani abin daga wurinsa. Kullum sai na yi sana'ar tawa ta kiran Salim, amma sam baya ɗagawa. Janila ta kira ni jiya take tambaya ta ya batun bayanan Salim ɗin. Don haushi ba sai lokacin da na kunduma mata zagi ba. Na dinga sirfa mata ruwan ashe kamar zan ari baki. Kuma na ce idan bata yi rikodin ta kunna Salim ba, bata haifi ba. Bata tanka ni ba dai ta katse kiran. Na danna shege a blacklist na yi wargi da wayar. Ranar Asabar ne ya kama birthday ɗin. Da haka ranar Juma'ar nan duk wanda ya kalle ni sai ya gane a tana cikin damuwa. Anti kuwa tun kwana 2 da suka wuce. Ta zo da ni ta tambaye ni, na yi mata ƙarya babu komai. Ko ɗazu mun yi waya da baby ta sake tambaya ta. Na tabbatar mata da zuwa goben. Da yamma muka keɓe da Nazifi a ƙofar gida, ya kalle ni da kyau ya ce, Zinatu, yau ce fa rana ta ƙarshe da ya kamata a kammala duk wani shiri. Kuma kin ga dole sai da kuɗi wannan za mu yi aikin tare, yana da wasu uzurrukan fa. Na yi huci mai zafi ina kalmashi hannaye na a ƙirji na marasa abin faɗa. Ya ce, kin yi shiru. Na yi jim sannan cikin sanyi na ce, Nazifi, a bar shi kawai, na haƙura. Idan Salma rabona ne zai aure ni. Wai duk saboda kuɗin kika haƙura? Ya tambaye ni, na ce eh, tunda na yi duk na ban samu hanyar samu ba, kuma lokaci ya ƙure. Nazifi ya yi shiru kamar mai nazari, sai ya jinjina kai ya ce, ina zuwa. Ya ja gefe san nesa da ni. Ya ce wayarsa aljihu ya kara a kunne. Wallahi ban san da wanda ya yi waya ba. Ba na jiyo muryarsa, bare na fahimci wayar. Kuma ya juya baya, bare motsin bakinsa ya ɗan yi min ƙarin haske. Wajen mintuna 5 yana waya sannan ya dawo inda nake yana fara'a. Har abin ya so bani mamaki. Na ce, kuma murmushin na mene? Ya washe baki ya ce, ke nake tayawa. Ni kuma? Na tambaye shi. Ya gyara wuyan rigarsa ya ce, wanda za mu yi aikin tare ne? Ya ce ki bar kuɗin kawai. Da yake na yi masa bayanin baki da kuɗi. Shi ne ya ce tunda yana da shi kawai zai taimake ki. Yanzu dai aiki zai yi gobe insha Allah. Ban san dalili ba amma sam ban ji farin cikin maganar ba. Duk da ina ta fatan mai bani wannan kuɗin. Na ƙagi murmushi na ce, na gode sosai Nazifi, Allah ya saka da alkhairi. Na yi ka yi masa godiya. Kar ki damu, goben ƙarfe 8 za a fara fatin nasa. Ke kuma sai ki shirya ƙarfe 5 na yamma. Za mu zo mu tafi take inda za mu fake kafin lokacin ya yi. Kai Nazifi, ya fi kamata a ce kun yi min bayanin aikin nan. Ya za a yi min abu kuma a yi ta yi min da baibayi? Na rasa gane inda kuka dosa. Ya yi murmushi ya ce, to ke me kike so na baki? Gobe ne fa, ni dai kawai ka faɗa min malam. Na yi magana ina haɗe gira. Ya ce to gaskiya wani zargi za mu yi wa Salim, ko dai na ce tuggu za mu haɗa masa. Mu yi masa ɗaurin goro yadda bai isa ya ware ba, kawai dole ya aure ki. Na yi jimin sana na ce, ina jin ka, wani irin tuggu kenan? Ya za mu yi? Ya za ku yi za ki ce, ki aikinki sai mun kammala namu, mu ne masu aiki ba ke ba. Ya faɗa yana dariya. Na ce duk da haka, ka sanar min yadda abin zai kasance. Ya ce, ɗakin Salim za mu kai ki a wani irin yanayi da duk wanda ya ganki zai ci ya yi miki fyaɗe.
Na yi saurin katse shi, ban gane wani yanayi ba. Ya ce, za ki gane bayan komai ya tafi daidai. Idan muka yi nasarar shigar da ke, ke kuma sai ki ƙoƙarin tabbatar wa iyayensa abin gaskiya ne. Ki nuna musu Salim sato ke yi don ya miki fyaɗe. Amma idan na yi masa hakan, anya na yi masa adalci kuwa? Na faɗa jikina duk ya yi sanyi. Ya ce idan ba za ki iya ba, babu dole. Sai ki haƙura ko kuma ki samo wata hanyar da za ki ke ganin za ta tilasta masa aurenki. Na kama baki ina nazari don gaskiya na san idan na yi wa Salim sharri ban yi daidai ba. Yanzu ko darajar baby ai bai dace na yi hakan ba. Da wani ido zan kalle ta? Kuma ko kowa ya yarda Salim zai sato ne ya min fyaɗe ban da baby. Tunda ta san duka tsakaninmu da shi. Amma na yarda hakan ne kawai zai sa ya aure ni. A yi tsakankanin nan. Ina jin tsoron jinkirtawa har a ɗaura aurena da Habib. Ban ankara ba. Sai dai na san ko na yi nasarar ya aure ni ba lallai na samu wata daraja daga gare shi ba. Saboda matar shige ba ta daraja. Amma na yadda ni mace ce. Da haka na saka a raina shiga gidan nashi ne babban aiki. Karkato da hankalinsa gare ni da tusa masa soyayya ta, shan ruwa ma zai fi shi sauƙi. Matuƙar na zama matarsa. Don haka na yadda da wannan aikin na su Nazifi. Amma na sa a raina zan yi ta istighfari daga baya. Kuma bayan komai ya zama normal zan nemi yafiyar Salim. Idan aiki ya yiwu fa kenan. Nan na faɗa wa Nazifi na amince kuma gobe zan shirya kamar yadda ya ce. Na yi masa godiya ya tafi, ni kuma na shiga gida. Ashe wani babban kuskure na sake tafkawa. Idan ban da ruwan tunani irin nawa, ta yaya zan yarda da zancen wai wanda zai min aikin ya biya min kuɗin? Shi da yana da kuɗin da zai yi kyautar 200,000, amma ya tsaya a wannan aikin wanda idan aka kacaccala kuɗin bai fiye samu 50,000 ba. Na sake kuskuren da ya hana ni zaman lafiya, nan gaba za ku ji. Bacci na kaɗan ne a wannan daren, ina ta tunanin yadda wannan wasa mara kyau zai kasance gobe. Yanzu idan abu ya ɓaci, ana tabbata ni da su Nazifi duka sai mun yi zaman gidan ɗan Kande. Gefe guda kuma ina tunanin irin halin da zan jefa gogon nawa a ciki idan aikin ya yi kyau. Ai zan ɓata masa suna idon danginsa. Kun ba da tabbacin baby za ta rufa min asiri a yadda take ƙaunar ɗan uwanta. Sannan ina tunanin irin yanayin da iyayena za su shiga idan suka ji wannan babban lamari. Da kuma yadda Habib zai ji. Amma fa hakan ba zai sa na janye ba saboda ina son Salim gaskiya. Na jinyo turaren shi na kafa hanci na lumshe ido ina neman bacci. Washe gari da safe duk a sanye na tashi. Har anti masu da ta gane hakan. Ta kalle ni da kyau ta ce, "Wai ni kam Zinatu, me ke damun ki a 'yan kwanakin nan? Har fa kin fara ramewa, ko tunanin auren kike yi?" Hakan nan saukar hawaye na share ina gyaɗa mata kai alamar eh tunani ne. Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Za ki yi aure namiji mai hankali kamar Habib. Shi ne har kike tada hankalinki? Maza ba su da tabbas, amma ina kyautata zata Habib ba zai sa ki kuka ba Zinatu. Ki kwantar da hankalinki." Na gyaɗa mata kai ina share hawaye, sannan na sanar mata da yamma zan je gidan ƙawata don mu tattauna akan bikin. Wajen azahar ina zaune kamar a mafarki sai ga kiran Habib. Kamar kar na ɗaga don share ni dai ya bani haushi. Na ɗaga ina sallama murya a daƙile. Shi ma ba kamar yadda ya saba yi min wasa da kalamai masu daɗi ba. Yau kai tsaye ya ce yi min magana. "Zinatu, zan shigo da yamma za mu yi magana. Ni fa bana gidanmu." Na faɗa cikin jin haushi. Ya ce, "Eh na sani, kuma gidan Na'ima zan zo." Ban baka dama ba. Na faɗa cikin bashi umarni. Dama ban nemi izinin ki ba ai. Ya faɗa kuma ya datse kiran bai jira cewa ta ba. Na ɓoye da kallon mamaki. A bayyane ce, "Eh lallai Habibu ka samu dama. Ka daɗe baka zo ba kuwa. Yanzu baby kina ganin waɗannan kayan sun yi?" Salim ya faɗa yana kallon kayan da ta zaɓa masa na zuwa wurin birthday. Baby ta nakar da kai ta ce, "Oh bros, Allah sun fi wanda ka zaɓa kyau. Ni na fi son na ganka da manyan kaya ne." Ya yi murmushi ya ce, "To shikenan, zaɓinki shine nawa sisi." Ta juyar da kai ta yi murmushi alamun ta shiga damuwa da tuna wani abu. Ya ce, "To ‘yar Rima, me kuma ya faru?" Ta ce, "Roƙonka zan yi alfarma yaya." "Zan yi miki ko ta mece," ya faɗa. Ta ce, "Don Allah kar ka sha wani kayan maye kamar yadda ka yi wancan shekaran. Kaga wannan karan Abba yana nan kuma zai je wurin." Ya kama hannunta ya ce, "Wannan shine damuwarki?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Na yi miki alƙawarin ba zan sha komai ba insha Allah." "Na gode," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Ƙarfe 6 daidai na kammala shirina kuma ya daidai da kiran wayan Nazifi. Yana jira na a waje. Doguwar riga na saka ta atamfa da wadataccen mayafi na. Na yi kyau sosai, na zabga turaren Salim kamar zan karar da shi. Na yi wa Anti sallama na fita. Sai da ina fita na ga Habib yana ƙoƙarin gyara fakin. Zai fito daga motarsa, na yi saurin shigewa motar abokin Nazifi da suke ciki suna jira na. Amma kafin ya ja mu mu tafi, Habib ya yi saurin zuwa inda muke. Fuska babu walwala ya ce da abokin Nazifi, "Kai, buɗe yarinyar nan ta fito." Na buɗe ba tare da na fito ba na ce, "Unguwa za su kai ni." Ya ce, "Eh, ki fito ni na kai ki." "A'a na gode."
Na faɗa ina shirin rufe ƙofar. Ya riƙe murfin ya ce, "To ki zo, ina son magana da ke ko ta minti 5 ce." Ba zan samu dama ba gaskiya. Idan na dawo sai ka dawo mu yi. Na faɗa ina rufe murfin motar. Suka ja muka tafi, muka bar Habibu tsaye kamar an dasa shi. Sharaɗan muka dosa san wajejen su Salim ɗin. Don kuwa gidan da na ga sun faka motar babu nisa da gidan su Salim. Muka fito muka shiga, amma ban da abokin Nazifi. Na daga matsakaicin gidan da kallon. Ɗakuna uku ne a ciki, sai ban ɗaki da wani wuri da nake kyautata zaton kicin ne. Ya shiga wani ɗaki ya ce na shigo, ya shiga da sallama. Babu komai a ciki sai katifa da kayan kallo. Da wasu akwatunan kaya a gefe. Da alama dai ɗakin saurayi ne. Na raɓa gefe na zauna, duk a tsarge nake. Muna nan zaune da Nazifi yana yi min bayanin yadda aikin zai kasance. Sai ga abokin nashi da na ji ya ce yana ce masa Sabi'u ya dawo riƙe da ledoji. Ya zube su a gabana, ya kalli Nazifi ya ce, "To, taso mu wuce ko?" Nazifi ya kalle ni ya ce, "To Zinatu, bari mu je, an jima za mu dawo ɗaukar ki. Kafin nan an fara fatin, ga abinci nan ko za ki ji yunwa." Na ce, "To, sai an jima." Bayan sun fita na buɗe ledar na ga abinci ne a take away. Sai lemuka har kala uku. Ba na jin yunwa amma sai na sha'awar shan lemon. Na buɗe ɗaya na sha kusan rabi. Na matsa gefe na ɗauko wayata ina kallon hotunan Salim da saƙe-saƙe. Ko minti 15 ban yi ba na fara jin bacci. Abu kamar wasa ina daddaurewa har dai abin ya rinjaye ni. Na kwanta a nan ƙasa na yi filo da gefen katifa. Tuni wani bacci mai shegen daɗi ya sure ni muka tafi. Saukar ruwa mai sanyi da na ji a fuskata shine ya farkar da ni daga nan nauyin baccin da na yi. Na farka a burkice ina ƙoƙarin buɗe idanuwana da nake jin su kamar ba nawa ba. Wani irin yanayi nake jin jikina kamar dai wata ce aka saka zuciyata da tunanina a jikinta. Ke, uban waye kawo ki ɗakina? Duk da ban gama wartsakewa ba, amma bana jin akwai halin da zan shiga wanda zai mantar da ni muryar Salim. Na buɗe idona sosai na kalle shi. Sai dai kamar ba Salim ɗina ba ne. Don ko gani ne kamar an canza idanuwansa. Ta idonsa kawai za ka fahimci yana cikin tashin hankali maras misali. Lokaci ɗaya na fara tunanin ta yadda su Nazifi suka kawo ni ɗakin Salim. A iya sani na bacci na kwanta a ɗakin da suka ajiye ni. Kuma ban farka ba sai yanzu. Kina haka yana nufin ci suka ɗauke ni? Kuma har ta ma ta yamma suka shigo da ni nan ɗin wani bai gansu ba. Ban gama tunanin ba na ji muryarsa cikin hargagi. Kamar maƙogwaronsa zai fice. Me ya kawo ki nan? Kuma waye ya miki haka? Ya yi magana yana nuni da kayan jikina. Sai na kai duba ga jikina. Gaba na yi wata mummunar faɗuwa ganin alamun jini a farin yadin jikina. Na doguwar rigar da ta kwanta a jikina. Kasancewar ta roba. Nan take na tuna ni fa atamfa na saka daga gida. Kuma duka ma ban da irin rigar nan. Hankali na yi matuƙar tashi fiye da yadda za ku yi zato. Ƙirji na yi dinga lugude kamar ana duk a ciki. Sai na maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kusan sau biyar sannan Salim ya katse ni. Ta hanyar buga min wata gigitacciyar tsawa ce, "Ke Zinatu, kafa ki raina min hankali, tambari ki nake yi, waye ya kawo ki nan?" Da ƙyar na buɗe baki na ce, "Don Allah waye ya yi min haka? Allah ya sa kai ne ka min fyaɗe ba su ba. Kai ne." Na fashi da kuka. Sai dai saurin dakatar da kukan jin ana buga ƙofar ɗakinsa da ƙarfi. Ya sawo ido haɗi da ɗora hannunsa a kai. Alamar ya shiga tashin hankali. Murya ƙasa-ƙasa kamar zai yi kuka ya ce, "Na shiga uku. Zinatu, me na yi miki zaki yi min haka?" Ni ma hawayen nake amma bana tausayin shi ko nadamar abin da na yi masa. Kukan nawa na tunanin wanda ya yi min fyaɗe ne. Aka sake buga ƙofar. Wannan karan har da kiran sunan shi. Muryar namiji ne, ina dai zargin mahaifin shi ne. Da sauri ya ji hannuna yana faɗin, "Don Allah tashi ki ɓuya, ki rufa min asiri kar wani ya ganki. Wallahi ba zan iya wanke kaina ba, tashi don Allah." Ya kai ƙarshen magana yana ƙoƙarin ɗaga ni. Sai ba ni tausayi, don haka na fara tunanin janye wannan mummunan ƙudurin nawa na yi masa sharrin fyaɗe. Na yi ƙura da niyyar tashi amma me? Sai na ji na kasa tashi. Jikina kamar ba nawa ba nake ji. Aka sake buga ƙofar ana kiran sunan shi. Ban yi aune ba sai ganin ya tsungume ni cak. Ya yi wata ƙofa da ni. Ban ɗaki ne kamar yadda na zata. Cikin hanzari ya shiga ya wurga ni cikin bahon wanka. Har ƙugu na ya bugu ya rufe ƙofa ya fita. Ban san yadda suka yi da mai buga ƙofar ba. Can da na ga ya sake dawowa. Har yanzu baya cikin nutsuwarsa sai zaro ido yake yi yana huci. Zinatu, Allah ya isa tsakanina da ke. Ne me yi miki wai? Ta yaya kika zo ɗakina? Ya faɗa yana ɗaura duka hannuwansa a ka. Tausayin shi ya kama ni sosai. Na yi ƙura na tashi zaune na fashi da kuka sosai. Kamar ya min umarni da kukan. Sai ya zawo duka idanuwansa kamar za su fito ya ce, "Kut, wai har damar kuka ma kika samu? Ni da zan yi kuka ban yi ba sai ke? Zo ki fice daga gidan nan tun ban yi miki dukan mutuwa ba." Ya kai ƙarshen magana muryarsa na rawa kuma cikin faɗa.
Ina wayata? Na tambaye shi. Tana gidan ubanki. Ya faɗa sannan ya fusgon daga cikin bahon ya wurɓar da ni a ƙasa. Ƙafata ta bugu har na ji kamar babban yatsa na ya karye. Da ƙyar na tashi tsaye don fita na tafi gidan kamar yadda ya ce, amma da ƙyar na samu na iya taku uku. Wani irin juyi na ga yayi. Wani irin juyi na garin yana yi min. Haka na yi talayi ina dafa bango. Ƙoƙari na fita daga ban ɗakin. Kallo ɗaya dai zaka min kasan bana cikin hayyacina. Ina fitowa daga ban ɗakin na zube a ƙofar cikin mutuwar jiki. Dan ƙarfi na ya ƙare duka. Bana jin zan iya wannan takun. Salim ya zube shi ma a inda na faɗi. Murya nawa ya fara jijjiga ni yana faɗin. Na shiga uku, Zinatu ki rufa min asiri. Kar ki mutu a ɗakina don Allah. Ya tashi a guje ya ɗauko robar ruwa ya watsa min. Dan shi a zatansa su ma na yi. Na buɗe idona da suka yi jaru na ce, Salim, don Allah Salim ka ji? Uban me zan ji? Me za ki faɗa min? Aka gani ma na yi ba ji ba. Wannan shine sakamakon sa da kika ce kina yi min? Allah ya isa. Kawai sai ya jingina da bango ya fara share hawaye. Na daddafa na tashi da ƙyar. Idona yana rufewa saboda har yanzu da sauran bacci a ciki. Na fara takawa a hankali ni ma ina share hawayen. Ni dai hawayen tausayin kaina da nadama nake yi. Shi kuma ban san ko na meye ba. Har na kai bakin ƙofa na ji ya daka min tsawa ya ce, "Dawo." A maimakon na dawo sai na zauna a bakin ƙofar. Idona yana limshewa. Ya tashi ya fita daga ɗakin. Babu wani zafi ko zugi da nake ji daga ƙasa na, wanda zai tabbatar min da fyaɗen da aka yi min. Amma ko ban ji zafi ba, dole na yadda tun daga jini nan ya zama shaida. Da kuma canza min kayan da aka yi. Ni yanzu babbar damuwata na ga wayata kawai. Dan na kira Nazifi na ji wanda ya min fyaɗe da kuma dalilinsa na yi ɗin. Bai jima ba ya dawo ɗakin. Ya buɗe su ya ɗauko kayan shi. Ya buga min harara ya shige ban ɗaki. Ya fito sanye da ƙananan kaya ba na ɗazu ba. Ya zo ya tsugunna a gabana har ina jin hucin numfashinsa ya ce, Zinatu, don girman Allah waye ya kawo ki ɗakina? Na kalli ƙwayar idonsa da nake karanta damuwa ƙara na ce, Son ka ne Salim, wallahi son ka ne ƙaddara ta. Ni ma kin zama ƙaddara ta Zinatu, kuma ban yafe miki ba. Ya katse ni. Na share hawaye na ina limshe ido. Wata sabuwar ƙaunar shi na daga gaza zuciyata. Wallahi burina kawai na ganni a kwance ina bacci. Da ya san yadda nake ji a halin yanzu da tuni ya rungume ni na yi bacci a jikinsa. Da kika zo ɗakin nan kin ɗauki wata ƙwayar kin sha ne? Ya tambaye ni yana nuna min lokarsa. Na girgiza masa kai alamar ban sha ba. Ya ce, "Ok, daman can kina shaye-shaye kenan?" Na yi banza da shi. Ki tashi na kai ki gidanku. Gobe zan zo mu yi magana. Ya faɗa yana ɗauko makullin mota. Na tashi da ƙyar ina tangaɗi, idona na lumshewa. Amma da iya ƙoƙarina sai na kasa tafiya saboda tsabar jirin da nake ji. Wuce mana. Ya daka min tsawa. Ina ɗaga ƙafata na tafi lu na faɗa kan shi gaba ɗaya. Bura uba. Ya faɗa da ƙarfi sannan ya hankaɗe ni. Allah ya taimake ni a gado na faɗa sai kuwa na gyara kwanciya na lumshe ido. Yau na shiga uku ni Muhammad. Na ji muryarsa sama-sama. Babu zato na ji ya sheƙa min ruwa a jikina. Ina buɗe ido na gashi tsaye da bokiti yana huci. Na tashi a firgice na ce, ka yi haƙuri don Allah zo ka raka ni gida. Ko kuma ka bar ni na kwana a nan wallahi gobe zan tafi. Ya dafe goshinsa yana wani huci. Can dai kamar wanda aka yi wa umarni kawai ya zo ya sungume ni. Ya saba a kafaɗa. Dama ba wata ƙiba ce da ni ba. Bare na yi nauyi. Ya yi waje da ni don dole na wartsake saboda wani sanyi da nake ji. Sakamakon rigar jikina da take jiƙe shagab. Saɗaf saɗaf haka ya dinga tafiya da ni a kafaɗa. Yana jira min Allah ya isa har muka kusa fita daga falon. Salim ya tsaya sak jin muryar mahaifinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a sanyaye sannan ya dawo ya ajiye ni a kujera ya durƙusa. Ya saka gwiwoyinsa a ƙasa. Taku ɗaya bayan ɗaya mutumin ya ƙaraso har gaban shi. Murya a sanye ya ce, Salim, yaushe ka fara satan mutane a cikin gidana? Salim ya ritse ido bai yi magana ba. Ya daka masa tsawa da ni kaina sai da na firgita na wartsake sosai. Na gyara zamana ya ce, da kai nake magana. Salim ma ya firgita ya ce, na rantse da Allah Abba. Bai ƙarasa ba ya katse shi ta faɗin. Rantsuwa na tambaye ka? Ya sauran kwai da kai ya ce, wallahi Abba ban san wanda ya kawo yarinyar nan ɗaki na ba. Ai kaga dai tare muka shigo gidan da ku. Ina zuwa na tadda ita a kwance. Na rantse da Allah Abba. Abba ya ce, to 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 wato aljanu ne suka kawo ta ko? Idan gaskiya ne, ai tun lokacin da ka ganta zaka zo a guje ka sanar mana. Ba ka yi tunanin ko aljana ba ce yanzu da ka kinkime ta? To ina ma za ka yi ta da ban fito ba. Kafin Salim ya kai ga magana Ammi ta fito tana faɗin. Wai hayaniyar me nake ji a cikin daren nan? Sai ta zaro ido tana kallo na ta ce, wace ce wannan?
Amsa wanda ya kawo ta nake jira. Abba ya faɗa yana zama a kujera. Ami ta kalle ni da kyau sannan ta dafe ƙirji ta ce, "Mun shiga uku. Wannan ƙawar baby ce, Nuratu ko?" A Zinatu, ita ce ƙawar baby ce. Cewar Salim da rawar murya. Abba ya ce, zance ya fara fitowa. Ashe har sunanta ka sani? Ami ta koma da sauri sai ga ta sun fito tare da baby. Tana mutsike ido alamar ta fara bacci. Durus ta tsaya ba tare da ta ƙaraso inda muke ba. Ta nuna da yatsa tana faɗin, "Zinatu." Na rintsa ido na hawaye suka zubo. Sannan sun kuyar da kai. Tambayar ka muke yi, me kawo mace ɗakin ka? Cewar Abba. Salim ya ce, "Wallahi Abba, ba ni na kawo ta ba. Kuma ban san wanda ya kawo ta ba." Sai Abba ya juya da kallon sa gare ni ya ce, "Ke, magana da ya faɗi gaskiya ce?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Dan jiya da za ta kaya a cikin wannan labari mai cike da turka-turka. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.